Abin da duniya take tsoron ta faɗa wa shugaba Tinubu shine shugaba Tinubu ya tsara mulkinsa a yadda yake ganin shine daidai. Matsalar da take faruwa, kuɗaɗen da yake ganin cewa ya yanke don talakawa kawai ba sa zuwa gurin talaka. Wannan shine abin da kawai kukan da mutane suke yi. Hakan yasa suka kwammace gwara a maida wannan litar man, gwara a maida kuɗin subsidy akan mai domin su su amfana, saboda kuɗin baya zuwa. Wannan kaɗai shine saƙon da duniya ke tsoron ta kalli shugaba Tinubu ta faɗa masa da kowa da kowa. To mu mun isar musu. Mai girma shugaban ƙasa, abin da aka kasa faɗa maka shine wannan tallafi da ka cire kake so ya isar wa talaka direct. Shugaba Tinubu baya zuwa gurin talaka, yana tsayawa. Don haka talakawan ƙasar taka suke ganin cewa ka da wannan tallafin su gwara su amfana da wannan kuɗin man. Kuma na zo in sake jaddada kalamina na baya da muka fara yi akan masu zanga-zanga. Yau gashi zanga-zanga bata haifi ɗa mai ido ba, face asarar dukiyoyin talakawa, al'umma da rasa rayukan 'ya'yan mutane da iyayen mutane.
Kafin mu zo nan, bayan waccan magana da kai, waɗanne ƙalubale kenan ka fuskanta?
E, bai wuce ƙalubalen barazana da rayuwa. Shine kawai wanda E, ana neman rayuwata a illata ni ko ma a iya ɗaukar rayuwar ma gabaki ɗaya bayan waccar magana da na yi.
Kamar yaya kenan? To amma ka faɗi wani abu ne da kake gani to zai tunzura matasa su zo suna wannan neman lafiyarka ko rayuwarka kamar yadda kai magana?
E to ai magana ta kowa ya saurare ta, babu cin mutunci a ciki face nusar da 'yan uwana matasa irin shirye-shiryen da ake musu don yi musu tsakiyar da ba ruwa, kuma gashi hakan ce ta tabbata an yi.
To amma a ganin ka me yasa wasu daga cikin matasan za su ɗauki maganar taka a baibai ko ta wata hanyar daban?
Eh, saboda ai tunzura su ake, an riga an ɗora su akan wani mataki ne wanda kawai control ɗinsu ake, kamar karmami ne a dinga hura shi da iska. Kawai control ɗinsu ake duk yanda ba su da alƙibla, duk inda aka ɗora su kawai nan suke yi. Da farko sun fito yin zanga-zanga, sai suka bige da ɓarnata kayan al'umma. Daga nan kuma sai aka ɓullo da wani sashi kuma na ɗaga wata tutar wata ƙasar Yahudawa. Daga nan duk sai suka ɗiba. Daga bisani kuma yanzu sai suka koma wai recalling. Kaga kenan ba su da alƙibla, babu matsaya guda ɗaya da suka ja tunga ko za a mutu a kanta suke. A'a, kawai da an yi lu aka can sai su karkata can, da an yi lu can sai su karkata can.
To amma ya kuke ganin ya dace matasan su yi, wace matsaya ya kamata a ce sun ɗauka a wannan hali da ake ciki?
Eh to ai matsaya ta riga ta tabbata. Ko da yaushe abin da muke fata shine kada Allah ya nuna mana ranar da za mu yi da na sani. Abin da za mu yi da na sani. Sai gashi kuma an yi da na sani. Da farko sun fito suka yi ca, suka nuna ga matsaya. Malaman duniya da Najeriya gaba ɗaya sun taru sun nuna cewa wannan ba abu ne mai kyau ba. Sannan a tarihin history shine babu wata ƙasa ko wata nahiya da zanga-zanga ta iya ba su mafita, sai dai ta ƙara jefa su a cikin masifa, amma ba su ɗauka ba, suka fito suka yi. Gashi irin abubuwan da suka dawo. Sannan babu wata mahaifiya da za ta tsuguna ta haifi ɗanta a illata shi ko a kashe mata ɗa wai ta ji daɗi, ko kuma a kashe wa 'ya'ya mahaifinsu. A baya sun ce ana ƙoƙari ne a ci sau ɗaya. To sai gashi yanzu wanda zai nemo musu sau ɗayan ma an kashe shi, waye zai ba su? Duk wayanda aka ɗau rayuwarsu da wayanda suka tunzura aka ɗebi rayuwar waɗannan bayin Allah, babu waɗanda suka iya fitowa a cikinsu suka ce bari mu yi hasashe mu je gurin iyayen nan da suka rasa 'ya'yansu ko 'ya'yan da suka rasa iyayensu, mu ga wanne hali suke da me za a taru duniya ta taimaka musu a matsayinsu na wanda suka jawo wannan ta'annati, su duba su gani ɗawainiyar makarantar su ne su ɗauka. Babu wanda ya haka. A'a, kawai ci gaba ake da tunzura 'ya'yan mutane su fito a sake yin wannan abin. Sannan me ka gama ba da jininka yanzu ya ƙare a banza, ɗan iska ya fi ka mutunci, saboda har yanzu ba a ɗauke ka a matsayin gwarzon da ka iya ba da jininka don goben waɗansu ba. To wa gari ya waya?
Ai maganar da ake yi, ko kun ce matasa bai dace su yi zanga-zanga ba, amma kuma ba su ba su wata hanya ko wata mafita da za su yi wurin nusar da shugabannin su cewar ga damuwar da suke ciki ko kuma ga halin da suke ciki na ƙunci da matsin rayuwa a sauƙaƙa musu ba. Ya kuke so su yi kenan?
Ai magana ce guda ɗaya da aka taru aka ce kar a yi zanga-zanga, sai a zauna a ce to menene mafita, amma ba za a tsaya ma fa a saurare ka ba. Yau idan ka ce kar a yi wannan zanga-zangar, bari tukunna, bari a nemo wata mafita, babu wanda yanzu tunda aka fara zanga-zanga ka ji wani malami da i fito ya yi magana? Saboda bai da tabbacin idan ya yi magana ba za a je a ƙona gidansa, ko kuma yana bai da tabbacin zai iya wayar gari lafiya ƙalau. Yasa ya ja bakinsa ya shiru. Da farko malamai an zarge su da ƙin shiga harkokin talaka, wanda ake kiransu da munafukai. Yanzu sun shiga, kuma sun shiga komar kuma talaka, ana musu barazana da rayuwa. Sannan ɗan jarida, akwai wata magana da zan faɗa maka guda ɗaya. Ban taɓa ganin wanda ya faɗa akan talaka ya ci riba ba.
Kamar ya?
Yau idan kai ɗan siyasa ne, kana ganin ka zo don talaka ne, bari kai wa talaka aiki. Duk wanda ya yi bauta akan talaka, ya iya tsayawa tsayin daka, ya tsalle ya wuce tsallensa saboda ya rigima a kansa, a yau bai ci riba ba. Zan baka misali. Akwai ficaccen ɗan siyasa ana kiransa da Gudaji Kazaure. Ya dinga tsalle yana wuce tsawonsa a majalisa akan talaka duka. Yanzu ya rayuwarsa ta ƙare, ko maganarsa ba a yi, an dakatar da shi. Jam'iyya da bata ba shi tikiti ba, me ya kamata talakawa su yi? Tun lokacin ya kamata su nuna shine wakilinsu, amma da i koma wata jam'iyyar, ka da shi suka yi, da kansu suka ka da shi. Bari ma in maka ta kwanan nan, akwai Sanata Abdul Ningi da ya tsaya tsayin daka akan wata dukiyar talakawa, dakatar da shi aka yi. Me talaka ya yi? Ga kwanan nan ma Ali Ndume da ya magana akan wani haƙƙin talaka, dakatar da shi aka yi. To me talakan ya yi? Sannan har yanzu akwai shugabannin baya wanda suka ƙare ba su saci ko naira ba, suka gama mulki akawun ɗinsu ba ko sisi. Yau iyalansu ɗan iska sun fi su mutunci. Ga su nan a faɗin Najeriya suna yawo rampantly. To ka faɗa mini wacce iriyar tsayin daka za ka yi akan talaka, kai kuma wacce riba za ka amfana da ita? Ba ka amfana da komai.
Ma'ana kuna gani kenan halin da ake ciki ake tafiya a Najeriya, a tsaya a ci gaba da tafiya a hakan, matasa su riƙa zuba wa shugabanni ido suna yin abubuwan da suka ga dama, shine fi dacewa kenan.
To ai talaka shi i fara kawo matsalar. Ni fa talaka ne. Duk wannan masifar da ake ciki ina nima a cikinta nake. Sannan wannan cin da ake cewa wai ana ci sau ɗaya a rana ko wata rana ma ba ɗora ba, ni ma gidanmu haka yake. Yau idan an ci sai an nemo na gobe, in ba a samu ba haƙura za a yi. Duk hali ɗaya muke ciki, amma me mu muka fara ba wa kanmu matsala da sai mun anshi kuɗin ɗan siyasa babu yarda. Yau idan kana matashi ka fito ka ce wai bari yau ka taimaki yankinku, matasan su za su fara ƙalubalantar ka da cewa yanzu fa siyasa ta koma kuɗi, nawa ka tara, nawa kake da ita, sannan da meye ma za ka yi? Sai ka ba su kuɗi, sai ka ba su menene, sannan ka zo sai ka nemo godfather an tsaya maka an yi siyasa sannan ka ci. To me kake so ka yi wa talaka? Ribar za ka dawo da ita da ka aro kuɗaɗen mutane kai takara kai siyasa, ko kuma a'a aiki za ka yi musu? Idan ka je majalisar kana faɗa akan talaka aka kore ka, talaka me zai yi maka? Akwai wasu ɓangaren da zagin ka za su yi, wasu ɓangaren za su yabe ka su ce dubunsu ta fara cika, wasu ɓangaren kaza.
To amma yanzu To menene mafita kenan?
To me za ka yi?
Me ya kamata a ce matasan da talakawan sun yi?
Mafita, talaka i zauna i nutsu, ya tsara rayuwarsa, ya fahimci meye matsalarsa, kuma ina idosa, kuma ina ma zai je, ya tsaya daidaita rayuwarsa. A wannan matsalar ba za a fahimci komai ba. Sannan ai gashi da wayanda suka jawo zanga-zangar da wayanda suka haddasa, da kansu suka dawo suka ce kar a ƙara fita zanga-zanga. Sun fahimci cewa akwai wasu matsaltsalu a ciki, tun da ba su fahimta ba, tun da ake sanar da su cewa akwai matsala. Sannan asarar rayukan da suka yi wannan a banza, ba su ɗauke shi taking record su ajiye wannan wayanda aka rasa rayuwarsu, wannan sun zama gwarzayen jarumai waɗanda za su ba wanda suka ba da jininsu don goben waɗansu, sun zama jarumai abun kwaikwayo, abun waɗanda za a dinga nuna su a duniya ana cewa sun ba da jininsu don goben wasu ba. An share maganar sun zauna babu, kuma still yanzu sun fito sun ce kar a yi. To yanzu kaga su ya dace mu jira mu ji kuma, tunda sun ce a dakata da zanga-zanga, ai watakila za su ƙara kawo kansu wata mafitar da za su yi. Bayan haka ai ina ga babu wani abu, tunda yanzu malamai an firgita su da manufar cewa sun shiga wannan abin ana musu barazana da rayuwarsu, kaga ya zama wajibi su koma gefe su yi shiru. Da malamai da ba su shiga wannan maganar ba kiransu ake da matsayin munafukai saboda ba sa shiga. Yanzu kuma sun shiga, sun fahimci irin matsalar da take faruwa, me ake so a yi wa talaka, me ɗan siyasa yake so. Yanzu kuma sun zama abin barazana. To kaga laifin duka akan mu iƙare talakawa. Idan muka daidaita rayuwarmu za mu ga daidai, amma a irin wannan ba za mu ga daidai ba. Idan Najeriya za ta tabbata a haka, to a haka za ta tafi, domin ai talaka shi i faro wa kansa ɓaci.
Menene saƙonka da ƙarshe to?
Saƙona bai wuce a yi maganar da na zo don jaddadawa. Da farko, idan ɗan siyasa ne kai, shugabanninka a siyasa Tun farko sai da suka sanar maka cewa kar ka fito. Idan ɗan APC ne kai, APC da al'ummarta sun ce kar a yi. Idan ɗan Kwankwasiya ne kai, an ce kar ka yi. Idan PDP ne kai, an ce kar ka yi. Idan malamai kake bi na addinin Musulunci, duk sun fito sun ce kar ku yi, ba za ta haifi ɗa mai ido ba. Duk wani wanda yake bin wakilcin wani a Najeriya sun ce kar ku yi. To kaga kenan wayanda suka fito kaga ba wakilai ba, ba su da alƙibla kenan. Sannan da aka je aka dawo, abin da yake fara sa ni tunani shine ranar farko da aka yi zanga-zanga suka kai wa gwamna ƙudurinsu da gwamnonin nahiyarsu. Shin su waɗannan waɗanda suke yunƙurin yin zanga-zangar sun janye? To su kuma waɗanda suka fito a baya aka ɓarnatar da rayuka fa su waye? Ba sa cikin zanga-zangar? Sannan da ake cewa wai ɓata gari sun shigo cikin zanga-zangar, su waye ɓata garin? Ba al'ummar ba ne? Su suka yi tufkar suka yi warwarar su. Idan aka ce wai da suke zargin wai gwamnati za ta iya wai turo ɓata gari wai su shiga cikin masu zanga-zanga saboda wai a yi ɓarna a ce dama mun faɗa muku, su ba sa zargin su taro nasu 'yan dabar su shigo cikin su su ɓarnata kayan gwamnati domin su ɗora gwamnati laifi, ko su ɗora wata al'ummar da irinmu da muka ce kar a yi don su ɗora mana laifin cewa mu muka turo 'yan dabar, alhali su suka ɗau kwangilar su. Duk ƙarya ce. A cikinsu da suke da abin da za su tallafa wa mutane, duk cikinsu akwai wanda yake ɗaukar ɗawainiyar layinsu balle unguwarsu? Duka ai har akwai masu ƙaryar kuɗi da gidaje da motoci, layi shi yake ɗaukar ɗawainiyar layin unguwarsu ko shi yake wani abu? Duk processing da suke fitowa, akwai profesan da har yanzu bai janye ba, yana wai yanzu still kuma ya ɗauko wata ƙadiya za a binciko jami'an tsaron da suka ɗauki rayukan mutane a hukunta su. Ba fa a gan shi a sahun zanga-zangar ba. Ya kamata a duk garin da ike a gan shi a gaba ya ɗaga board kamar yadda wasu fitaccen da suka yi, ya ɗaga board da shi da iyalansa, saboda ba a kashe nasa ba bai ji zafi ba, ba a kashe wa mahaifiyarsa ko waninsa ba, ko shi ba a kashe, inda an kashe shi iyalansa ya za su zauna? Ba a yi ko ɗaya ba, amma ka tunzura an kashe rayukan mutane. Wa gari ya waya an ɓarnata dukiyoyin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Koma baya muka samu ko ci gaba muka samu? Magana ce fa guda ɗaya da ake yin ta fa. Abin da duniya take tsoron ta faɗa wa shugaba Tinubu shine shugaba Tinubu ya tsara mulkinsa a yadda yake ganin shine daidai. Matsalar da take faruwa, kuɗaɗen da yake ganin cewa ya yanke don talakawa kawai ba sa zuwa gurin talaka. Wannan shine abin da kawai kukan da mutane suke yi. Hakan yasa suka kwammace gwara a maida wannan litar man, gwara a maida kuɗin subsidy akan mai domin su su amfana, saboda kuɗin baya zuwa. Wannan kaɗai shine saƙon da duniya ke tsoron ta kalli shugaba Tinubu ta faɗa masa da kowa da kowa. To mu mun isar musu. Mai girma shugaban ƙasa, abin da aka kasa faɗa maka shine wannan tallafi da ka cire kake so ya isar wa talaka direct. Shugaba Tinubu baya zuwa gurin talaka, yana tsayawa. Don haka talakawan ƙasar taka suke ganin cewa ka da wannan tallafin su gwara su amfana da wannan kuɗin man. Wannan shine saƙon duka 'yan Najeriya. Sai kuma matsalar rashin tsaro da al'umma ke fama da ita a nahiyar Arewa, wanda an kasa faɗa maka ita. Wannan ita ce matsalar da Arewa ke fuskanta da ƙuncin rayuwa, an kasa kallon ka a faɗa maka. Shugaba Tinubu, wannan shine matsalar ɗan Arewa: rashin tsaro, rashin kayan tallafi da abinci da sauransu da kayan sufuri da komai da komai. Wannan shine shugaban ƙasa. Masha Allah.